Barka da wannan lokaci, barka da warhaka. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Cable FM. Another episode na shirinmu mai suna Me Ke Faruwa a Duniya. Shugaban ƙasar America Donald Trump da kuma shugaba na wannan kasa Iran Ayatollah Ali Khamenei suna dokan shawara cikin gwamnatinsu. Wato abin da ke ciki ne, shi Donald Trump yana sai kan bakan shi, amma wasu matakin da ya doki da abin da yake so ya yi ma Iran, maganganu sun fara fitowa. Shi wato Ali Khamenei ya ce wai a'a, wai shi Donald Trump ababen nan da yake buƙata hannun su Iranawan, wai ya sani ba duka za su bashi ba, amma za su yi aiki da shi, sun yi su sauko kaɗan su gamu ta tsakiya. Amma ya ce wai duka a bashi 100%, suka ce ba za su yi wannan ba, domin suka amince da wannan abin, wai an kara musu gwiwa kenan, bi ma'ana za su zauna cikin ƙasar Iran ba su da tsaro, in an kawo musu hari ba za su tanka ba. Yanzu da on Cable FM za mu explain muku maganan nan duka right here on Cable FM. Masha Allah, duk inda kuke sauraron ma wannan lokaci, again suna na Fuad Umar. Wato tsakanin Iran da America abu ya yi zafi, kuma development suna fitowa non-stop, suna fitowa daga can Tehran. Ayatollah Ali Khamenei yana dokan shawara me zai zo ya present ma Donald Trump. Donald kuma yana zaune yana jira kawo wannan proposal. Sa'an nan kuma manyan-manyan commanders da ya shirya su ya aje su bakin kofan ƙasar Iran da manyan-manyan makaman yaki na America, su kuma suna jira kowane one hour, suna duba, suna jira wani irin command zai ba su, domin duka yana hannun shi Donald Trump abin da zai ce musu su yi. Su kuma sun kai wurin na sun aje makaman bakin ƙofar Iran, suna jira ya ga musu me za su yi, su kai harin ko su komo gida. Ya zaɓe ɗaya. Ƙasar Iran ta ce wai kowanne ya zaɓe sun shirya. In ya zaɓe ce su janye su koma gida ne, fine, amma in ya ce su kawo hari, ita kuma za ta kare kanta. Amma ta ce ba ta so wannan yaki, amma tana so a zo a samu solution, a yi yarjejeniya a kan adalci, kada a zalunce ƙasar ta Iran. Shi take buƙata. Donald kuma mutanen duniya ana jira me zai yi, me zai yi, domin yau ya zo ya wuce ya wani magana, washe gari ya faɗi wani magana kuma. Yanzu mutane suna cikin fargaba, suna so su gane menene niyan shi, me zai yi. To maganganun suna fitowa, suna fitowa kamar yadda muka muku bayani da su. Wato shi envoy wanda ke cikin waɗanda Donald Trump ya tura su su je su zaman wato tattaunawa tsakanin su da Iranawan, inda in an dace a samu wani yarjejeniya, cikinsu akwai wannan Steve Witkoff. Shi wannan Steve ya yi magana inda ya ce wai Donald yana mamakin Iran da kuma wato Ayatollah Ali Khamenei, wai yana mamakin su. Wai ta kasa ya yi magana ya ce duba irin makamai da ya zo zuba bakin ƙofar Iran, duba irin sojojin da ya zo zuba, wato makaman yaƙin da duk duniya babu irinsu. Amma wai shi Donald Trump ya ce yana mamaki kamar wannan bai sa Iranawan sun zo sun yarjejeniya ba, wai abin ya shige mishi duhu, yana mamaki. To shi maganan Steve kenan. Amma yanzu yanzu nan dazun nan wani magana kuma sabuwa ta fito. Wannan maganan sirrin ta fito karara, yanzu za mu bayyana on Cable FM. Ta fito karara. Abin da ke cikin ne, wasu mutanen da ke tare da shi shugaban ƙasar America Donald Trump, suna tare da shi, ya bayyana musu abin da yake so ya yi Iran. Ya ce wai yana jira ranar Alhamis ya kai lafiya. Ya so ranar Alhamisin, inda Iran ba ta bashi abin da yake buƙata ba, nan magana yake, inda Iran ba ta bashi abin da yake buƙata ba, to yana da ababa guda biyu, ko mu ce wannan.
Abin da yake so yi, zai raba shi ne gida biyu ya yi. Shi ne an je wannan zaman, misali daga Geneva, Switzerland, an gama zaman, shi aka kira shi aka ce mishi, to ya kai Trump, ba samu wannan wato abin da kake so ba, Iran ta kiya, ta ce ba ta yarda da wannan tsarin nan. In aka ba shi wannan kira, to abin da zai yi ne na farko, wai zai kai hari da Iran, zai kai mata hari mai zafi, wanda yake wai harin na zai yi shi gida biyu ne. Na farkon zai ja kunnin Iran da shi ne, zai ja kunninta, bi mana zai ja kunni don ta tabbatar kamar da ya zo da makamai nan da wannan kayayyakin yaƙin bai zo wasa ba. To in ya yi wannan ya kare, mai zafi, zai janye. In ya janye, ba zai ci gaba da kai wani hari kuma ba, sai dai bayan watanni, ƙarshen wannan shekara, sai ya kai sabon hari. Wannan sabon hari na biyu, wai in ya kai na farkon, zai jira ne ya duba sun yadda. In dai lokaci ya kai she ba su yadda ba, to wai ta ƙarshen shekaran nan zai je ya cire shugabannin ne, zai je ya canja gwamnatin ne, zai je wurin nan da niyya, wato Ayatollah Ali Khamenei da sauran members of his government duka su sauka, zai cire su ne. Wai hari na biyu kenan. To me yasa Donald Trump ya doki wannan, wato yake da irin wannan fahimta? Me yasa? Cikin ƙasar mu United States, kamar da na yi muku bayani, akwai muna cikin shekara na siyasa wanda za a jefa kuri'u. Shi Donald kuma, matsayin shi shugaban kasa, yana bukatan wannan gidaje guda biyu na majalisar dokoki, Senate da kuma House of Representatives. Yana buƙatar bin duka domin ya achieve agendan shi da policy da yake da shi na gwamnati. Yana buƙata. Yanzu haka da muke magana, in aka zo jefa kuri'u cikin Senate, bai da voting da ya fi ɗaya ko biyu, wato advantage shi kan yan Democratic bai fi ɗaya ba, wani lokaci biyu. To kenan so da yawa yana samun matsala ya pass agendan shi cikin Senate. Cikin kuma House of Representatives, wurin kuma the same thing. Recently ya samu wasu mutane ɓangaren jam'iyyar shi da suka ce wai wato shanin wato shugabancin shi yana bata ma wasu su suna, yana kawo musu matsalolin suka koma jihohinsu, ana musu tambayoyi a ce ya yi kaza, ya yi kaza. Saboda shi da wasu su sun fara jan baya. In ya zo da wani bill, suna ja, sun ce sai su ce ba su yadda, sai ka ga abin bai pasiwa. To yana cikin abin da yake tsoro, ya yi wani abin da zai sa in aka zo wannan midterms election nan na cikin November, wata na November za a yi wannan wato zaɓen, yana tsoro ya yi wani abu wanda zai affect wannan abin, domin in ya lose wannan Senate da kuma House of Representatives, to aiki zai mishi wuya. To wannan kuma zai zama kaman shugaban kasa ne da an daure mishi kafa da hannu. Bai so wannan, yana so ya keep House da kuma Senate Republicans domin su yi su promote agendan shi. To in ka duba wannan, shine abin da ya sa ya raba wannan abin da yake so yi gida biyu, ya kai harin farko, sannan daga baya, domin a hari na farkon zai kai ne masu jefa kuri'un da yawansu, inda aka kai wani hari aka yi shi da sauri-sauri, wani rana ɗaya, biyu, uku, ba su cika damuwa ba, kuma wani wata ɗaya, biyu ana mantawa. Amma inda aka je wani yaki, yaƙin ya yi sawo ana ciki, ya yi sawo ana ciki, to wannan tarihi cikin America ya nuna cewa gwamnatin da ke kan kujeran yana rashin wato wannan majalisar dokokin nan. In aka je midterms suna rashin wannan. To shi Donald Trump kuma ya san wannan tarihi, shi yasa yake tsoro, domin In ya je ce zai yi wani abu da niyan zai juya mulki daga Iran, to ya zama wani abu kaman abin da ya faru daga Iraq. Wannan kuma ba zancen kwana ɗaya ba ne ko rana biyu ko uku ko huɗu ba ne, a'a, zai zama shekaru da shekaru. Domin abin da ya sa zai zama shekaru da shekaru, ya kamata ya sauko ya zo da sojoji na kasa su shigo cikin Iran nan. To in suka shigo, zai kama da Iran, zai kama da Iraq da kuma Afghanistan kenan. Ba wani abu ne da za su shigo su yi shi da sauri su wuce ba. To ya san wannan, shi yasa yake jira har lokacin wato jefa kuri'un na zaɓen ya kai, a yi ta wuce. In ya win wannan midterms nan, to wannan lokaci ne zai ce ba ruwan shi. Abin da yasa zai ce ba ruwan shi, zai saura mishi shekaru 2 ya sauka. Shi yasa shi Donald kuma ba ruwan shi ya kiyaye kujeran wani, a kujeran shi ya dame shi. Shi yasa wannan lokacin zai ci gaba ya kawo hari na biyu, ya je yi wannan abin da yake so nan, zai ci gaba. To nan ne wannan abin nan da ya fito da yake yawo nan ma zai samu matsala, domin wannan zai zama abin da yake za su yi siyasa da shi cikin America, wanda za a nuna cewa kaman in ya ci midterms nan yana niyya ya je yaki. To Amerikawa kuma da aka yi survey, aka yi bincike, bincike ya nuna cewa Amerikawa sun ce shugaban kasarsu America na wato shine shi Donald Trump ya mai da hankalin shi gida, bi ma na sha'anin economy, ya duba tsadan abinci da sauransu, ya dudduba wannan ababen. Wasu sun ce shi ne ke gabansu number one ke na farko. Kuma majority kuma suka ce ba su da wani appetite, ba su da wani ƙauna a ce an kai hari wani yaki wani kasa. Majority of Americans ba su so. To wannan ya kai gare shi ya gani, amma akwai wani abu kuma da yake ya yi makanshi tarko. Shine me? Shine yanda ya zo da sojoji da makaman nan. In ya juya, in Iran ba ta yadda ta bashi abin da yake so ba, in ya juya kuma ya wuce haka nan, to wani ya zama abin kunya, ya zama abin kunya kenan. Domin wannan lokacin za ce duba, ya zo zai yi kaza, zai yi kaza, bai samu abin kuma ba, kuma ba abin da ya yi. Ya zama abin kunya na farko. Na biyu, ya zama wani abu kuma da yake ya kawo ma siyasan shi Donald da kuma America matsala. Ya sa wata rana in ta kai makamai za ta kai hari wani wuri kuma, su kuma za su yi ƙarfi da su ce kaman ba abin da za ya yi, za su zo su yi kara-kara ne, daga baya su janye su koma garinsu. Wannan kuma ya zama matsala ma kasan, kasan ba ta buƙata. Shi yasa in dai Iran ba ta yadda ta ba shi Donald Trump abin da yake buƙata ba, to ba shakka zai kawo hari, kuma hari mai zafi, amma bai jimawa zai kawo. Wanda zai kawo na farkon, in muka duba tarihi da kyau, da yake Cable FM muna wannan bincike sosai, in muka duba tarihi, wato hari ne da zai kai ma wato wurin da ake ɓoye kayayyakin yaki na Iran, makaman yakinsu. Zai bukace tattaba wannan wuraren nan da kuma wato Revolution Guard na Iran nan, wannan sojojin nan suna da filayensu, headquarters su, wannan wuraren duka ya tattaba wannan wurin nan. Wato wuraren da zai girgiza Iran, amma ba zai yi attempt ya ce zai juye mulki ba. Wannan wuraren zai girgiza. Yana so ya cause musu wani abu ne da zai firgitar da su, su san kaman ba wasa ya zo yi ba, kuma in ya zo na biyu ya fi hakan ga, ya fi haka. To in Donald in ya ci gaba da wannan tsarin ga da yake da shin nan, in ya kai wannan hari, to Iran kuma za ta shirya ta yi ƙoƙari ta kare kanta har ya kare. In dai kwana ɗaya zai yi ne ko rana uku ne zai ta jefe-jefen har ya kare, Iran za ta masu ido ta ce in dai shi ne niyan, to ba za ta yi rigima da shi kan teku ba, bari ya tuturo wannan abin, ita ta saura cikin Iran ta yi ƙoƙari ta bubbuga abin nan. Bi ma'ana Iran za ta ce bari ta taimaka mishi Domin me? Kari ya yi kamar ya ji kunya. Shi yasa wani lokacin za ga Iran kan tekun ba ta wani abu, ana jefa yana shiga, amma za ta ta bubbugawa ne. Domin abin da yasa za ta yi wannan strategy, in ta bubbugan ya kare zai wuce. Amma in dai ya soma wannan bubbugawa, ya niyya zai bubbuga na kwana 2 ne ko 3 ne, she Iran kuma ta ce ita kuma za ta jefo makamanta duka kan wannan jiragen America da sauran a jiragen samansu. To wannan lokacin nan inda Iran ta yi nasara ta tattaba wasu makaman nan wanda suke da ma'ana wurin ƙasar America, to wannan lokacin Donald ya canja siyasan nan, ya canja abin da zai yi, shi doki advantage ya kawo hari na biyun nan da gaggawa, ba shi ya jira ƙarƙashin shi an kai a kasan wannan shekara ba, ba shi ya jira ba, zai zo da wannan ne da sauri. To Iran kuma ta san wannan lissafi, shi yasa in dai ya zo clear kamar zai ja kunni Iran ne, abin da shi zai faɗi kenan, zai taba nan, zai taba nan, zai taba nan. Iran za ta ce a wannan wuraren ga in ka taba bai kan wata ɗaya mun ga gyara wurin nan, kuma mun yi ƙoƙari kuma mu bubbuge wanda za ka zo da shi. In muka yi nasara shi kenan, kwana 2 ka yi ka kare ka koma, inda 24 hours ne ka kare ka koma. To wannan sun yi su take wannan abin nan ya musu barna, amma wannan lokacin kuma sun minimize wannan barnan nan domin me? Su kiyaye kada a yi wani babban yaki wannan wurin nan. Amma Donald ya ce ya komo, kuma in yayi nasara midterms nan, gaskiya a yanda muka san shi cikin ƙasar mu America, mun san shi mutum ne da yake yana da unpredictable. In ya ce ya dawo, to zai yi dawo. Kuma yan Republicans wannan lokacin nan ba su bin bayan shi ya je ya kai wannan harin nan, domin inda suka lose House and Senate, inda Democrat suka karɓi, to wannan ya mishi wuya. Ko da ya je wani hari ne, maza maza sun janye, sun ce ya dawo gida, domin suna da wani hurumi inda yake yana buƙata ya je wurinsu ya nemi izini sannan ya kai wani hari wani kasa. Suka ce wai inda suka karɓi wannan midterms nan, suka ce mishi wai wannan batun hari da kai wannan fada-fadan nan wai ya bari, an gama kenan. Nan Qibla FM mun ci gaba muna kawo muku all this update right here on Qibla FM. Suna na Fuad Umar. Until the next presentation, ina hope dukan ku have good day. Ina ce muku assalamu alaikum.